A nan muna a bakin babbar makabartar birnin Yamai na jamhuriyar Nijar, inda ɗaruruwan 'yanci rani da kuma 'yan gudun hijira daga makwabciyar ƙasa Najeriya suka fake. Tsawon yini biyu kenan dai da suka tsinci kansu a wannan waje da ma a bakin waɗansu manyan titunan birnin Yamai, inda suke rayuwa a cikin mawuyacin hali.
Wallahi muna cikin wani yanayi, wallahi muna buƙatar agaji, wallahi don mutanen mu suna cikin hali, wani hali da kannan mu gaba ɗaya nake gaya ma, ga yunwa ta riga ta damu mutane, dan akwai wanda suke faɗuwa ma saboda yunwa. Sai Allah ya kawo ɗauki, wa'insu sun ba mu tallafi a cikin gari, muke samun abin da za mu sa a cikin bakin mu. Kuma duk inda muka raba koran mu ake yi. To jikin ɗakin Allah makabarta, tun da ba gidan kowa bace ba, gidan kowa da kowa ba ne, shine muka samu muka zo muka zauna muka raba a wajen. A nan muke kwance, ko shimfiɗu ba mu da su.
Neman kuɗi muka fito, guzurin mu ya ƙare. Muka taho nan muna zaune gurin mu can aka zo aka sa mai wuta, aka kore mu, aka dake mu. Yara wasu duk har da wanda ya ƙone gashi can a can gurin a zaune. Abincin da wata ƙungiya Red Cross ta zo ta ba mu da siga da gari da kuskus da kifin gwangwani, duk sun sa mai wuta ya ƙone. Muna neman alfarma. OE wannan ɗinmu, ambasadan mu na Najeriya ya zo ya san yadda zai yi da mu. A ba mu gurin zama, a ba mu abinci, shine buƙatar mu. Amma in aka mai da mu ƙasar mu muna so.
Mu dai ba daɗi ne kamu wannan gari ba. Mu dai 'yan gudun hijira ne, mu 'yan Katsina ne. Jiya muka tashi muka samu wannan ibtila'i da ifaru da mu, mun samu guri muna zaune mun ɗan raba. Polisai suka zo suka ce mana sai mun tashi. Muna neman taimako dai, muna neman ɗauki. A taimaka mana, a duba mana, ga yaranmu ga sanyi, a waje muke kwana.
Akasarin waɗannan bayan Allah dai mata ne da matasa da kuma ƙananan yara, waɗanda a yau za a iya cewa makoma rayuwarsu ta kasance a cikin haɗari.
Gaskiya ni dai ni farko ina son yi makaranta, kuma a gaskiya ni dai a cikin yunwa muke nan duka.
Mun kasance abin kaskantarwa, abin wulakantarwa. Duk wanda ya gamu ba mu da daraja, ba mu da mutunci, amma ba wasu ba ne suka ja mana sai shugabanninmu. Kowa ya sani a duniyar nan, Nijar da Najeriya duk kusan abu ɗaya ne.
Wasu daga cikin waɗannan mutane dai sun zo ne kai tsaye daga Najeriya a sakamakon wasu matsaloli da suke fama a yankunansu, a yayin da wasunsu kuma 'yanci rani ne da aka koro daga wasu ƙasashe makwabta.
Sunana Fatima Hassan, daga Maiduguri nake, jihar Borno. Chibok, faɗan Boko Haram ne ya dame mu. Muka zo a taimaka mana, yaranmu ba sa zuwa makaranta, ga yunwa. Ba makaranta, in muka fita don Allah OIM ta zo ta taimaka mana, muna da ƙananan yara, an kashe iyayenmu, an kashe mazanmu.
Ko da shike cewa a hukumance mahukuntan birnin na Yamai ba su bayyana dalilan ɗaukar wannan mataki ba kan waɗannan 'yan gudun hijira na Najeriya, amma wasu mazauna kusa da sansanin na zargin 'yan gudun hijirar da kai hari kan mutane suna yi musu ƙwace. Zargin da amman 'yan gudun hijirar suka musanta.
Akwai 'yan ba da gari haka, 'yan sassa haka dai haka, 'yan biki haka, amma dai kamar muka haka wannan dai gaskiya babu shi gaskiya.
Sai dai yanzu haka daga ƙarshe ofishin jakadancin Najeriya a birnin Yamai ya ɗauki matakin kwashe waɗannan 'yan Najeriya daga bakin makabartar da sauran titunan da suke zaune, inda suka samar musu da wani muhalli na wucin gadi, inda suka tsugunar da su kafin a nan gaba su shirya kwashe su zuwa gida Najeriya.